Takaici gunsu mata, halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, mata da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne yake sa takaici gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Gaskiya ne ƙawata, amma dai ya kamata ki shiga wannan musabakar da za a yi. Dan na san wallahi sai kin yi nasara.
Haka ne ƙawata, kuma in Allah ya yarda zan shiga. Amma ni kin san menene? So nake yi na shiga kujerar izufi 60 nake so na hau.
Kai ƙawata, Allah ya samu a danshin ku.
Kai ƙawata, kin cika zolaya. Duk fa abin da nake yi fa ke ma fa kina yin shi.
Maryam.
Eh mana, duk nasarar da nake samu ke ma kina samun ta.
Kai ƙawata, gaskiya ke ba ƙaramar baiwa ne Allah ya miki ba. Gaskiya.
Haka ne dama an ce kar ka hangi wanda ya fi ka, ka hangi wanda ka fi, sai rayuwarka tafi tafiya a daidai.
Ƙawa fa kina da babbar sa'a a rayuwa. Kuma mu ma to Allah dai ya samu ma mu shiga irin wannan irin tsarin nan naki.
To shikenan, yanzu mu ƙarasa gida, kin ga yamma tana ƙara.
Wato su abubuwa haka suke zuwa kuma haka suke wucewa.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Zahra, lafiya lau, lafiya lau. Ya makaranta? To Allah taimaka, Allah taimaka.
Wai ya aka yi ne?
Wallahi yadda muka tsaya shi yasa.
Yau hadda kuke yi yanzu? To a mai da hankali.
To Allah taimaka, Allah taimaka. Wato Alhaji, ina yaba da tarbiyyar yarinya wajenka. Wallahi wallahi Alhaji, ba kowanne iyaye ne su dace ya tarbiyya ba kamar haka ba. Ga karatun Qur'anin an samu, ga karatun boko, ga alhamdulillah. Kuma ga tarbiyya. In ka ganta a wajen makaranta za ta je, ba ka taɓa ganta ta yawa banza ba. Ayyuka alhamdulillah, sai a gode Allah. Da haka iyaye suke, ba za a samu ɓata gari a cikin yara.
Ai baka sani ba.
Eh.
Ai ita dama tarbiyya dole wajibi ne. Ai duk wanda Allah ya ba wa ɗa ko ƴa ko ƴaƴa, to wajibinsa ne ya tarbi, saboda sai Allah ya tambaye ka.
Gaskiya haka yake wallahi.
To dolan ka ne ka miƙe tsaye ka zage.
Insha Allah.
Ka ga cewa ka yi iya abin da kake iya yi wajen tarbiyyar su.
Dole shi a hanya ta gari.
Sannan kuma ka kula da karatunsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Alhamdulillah.
Yanzu dai ka ganta ga ta nan wurin ta sauke Qur'ani. To amma yanzu an koma kuma ana hadda.
Alhamdulillah. Kuma ɓangaren boko ma an ce hatta NCE. Alhamdulillah. Bahaushe ya ce ɗaya tamkar da dubu. Gaskiya ne, ɗaya tamkar da dubu. Kuma dama an ce tarbiyyar da gida take farawa.
Gaskiya ne wannan.
Inda Bature yake cewa tarbiyyar da gida take farawa, ko haka ne.
Gaskiya ne.
Duk ɗan da ka gana tarbiyya to daga gurin iyayensa.
Wannan haka ne dama, ai in ka ga ai dama ba wani kangararre sai bararre.
Gaskiya ne, haka yake.
Ba gagararre sai bararre.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya alhamdulillah.
Allah shi kyauta.
Ubangiji.
Lafiya lau, lafiya lau. Madalla. Sannu sannu. Gida ƙalau ko? Madalla.
Lafiya ko na ga ka shigo?
Bawan Allah ne na gani a ƙofar gida. Ya ce a zo a yi mai sallama da Zara'u.
Zara'u? To, za a gaya mata. Eh, a ce tana zuwa.
To ranke dai.
Malam Tanimu, da Allah fulawoyin nan a ɗan rarrage musu tsawo.
Ranke dai. To na'am, za a samu almakashi sai a ɗan yayyake a gyara sai a share a kwashe. To madalla.
Mai kin shigo.
Ni ce Zara'u, wurinki na zo. Kin yi baƙo, kuma na gaya masa kina zuwa.
Umma, kira kuma? Ai ni ban yi da kowa zai zo wajena ba. Don haka gaskiya a koma a ce mishi ya yi haƙuri.
Ya kamata ki nutsu, ki san kin girma, kuma ki gode ma Allah saboda bai rage ki da komai ba. Ya kamata yanzu ki fitar da wanda ke so domin a yi magana aurenku. Ba na so kina fito na fito da watsi da maganar.
Umma, aure lokaci ne, idan lokaci ya yi zan yi.
Ki mun shiru, ki tashi ki je kawai.
Kai nake sauraro, ka yi bayanin abin da ya kawo ka.
Ni dai sunana Salim, kuma abin da ya kawo ni wajenki shine soyayya. Na yaba ne da irin tarbiyyarki. Hakan ne ma yasa zuciyata na ji ta kwaɗaici da son kasancewa tare da ke. Kuma ina fatan ba makara ba.
Na ji dukkan bayananka kuma na gode, amma ina so ka bani lokaci na yi tunani tukunna.
To, wannan ba wani damuwa ba ne. Yanzu kamar yaushe kenan zan iya dawowa?
Kamar nan da wata 2.
Wata 2 kuma?
Baka ji ba ne?
Ah, na ji. Allah shi kai mu lafiya.
To, na gode, sai an jima.
To shi kenan, sai an jima. A gaishe da su inna.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke.
Ina yini ya sai?
Malama Maryam, ya gajiya? Ya gida?
Ni ke tafa da kai. Lafiya dai ya sai ko dai na maka laifi ne?
Ko ɗaya wallahi. Wato Maryam, akwai magana da nake so mu tattauna da ke.
Magana kuma? Wace irin magana ce wannan?
Ƙwarai. Wato Maryam, a gaskiya na yi matuƙar kamuwa da son ƙawarki, wato Zara'u. So wannan dalilin ya sa na ce to bari in ga ta yadda zan ɓullo ma lamarin. So cikin Allah da ikonsa kuma sai na yi dogon nazari akan cewa to bari in same ki mu shawarta mu ji ta ya za mu ɓullo ma lamarin.
Kar ka damu ya sayyadi. Insha Allahu zan isar da sakonka a wajenta. Duk da dai ƙawata ba ta soyayya, duk wanda ya fito mata ya ce yana son ta sai ta nuna ba ta son shi. Amma zan gwada sa'arka a wajenta. Kai dai ka yi addu'a. Allah ya sa mu cimma burinmu.
To amin, alhamdulillah. Gaskiya na gode Maryam. Insha Allah sai kin ji ni zan koma.
Ok, na gode. Ka gaida gida.
Yawwa, to a gaida gida. Insha Allah. Yawwa.
Ba wai ni na shirya ba, ya sayyadi yana ƙaunar ki. Ke fa kika ce min, ke fa kina son ki auri namiji wanda yake da ilimin addini, kuma yana da tarbiyya.
Ba wai ni na shirya ba, ya Sayyadi yana ƙaunar ki.
Sai na ga duk wannan abin da kike nema, ya sayyadi yana da shi.
Ke fa kika ce min ke fa kina son ki auri namiji wanda yake da ilimin addini kuma yana da tarbiyya.
Kin ga sai ki gode wa Allah, Allah ya baki abin da zuciyarki take muradi.
Sai na ga duk wannan abin da kike nema ya Sayyadi yana da shi.
Ba ki ƙarya ba. Ya Sayyadi ya cancanta a so shi, domin kuwa yana da nagartar da za a so shi.
Kin ga sai ki gode wa Allah, Allah ya baki abin da zuciyarki take muradi.
Amma ni yanzu akwai abin da na sa a gabana.
Ba ki ƙarya ba.
Don haka ina so ki koma ki je ki ba shi haƙuri.
Ya Sayyadi ya cancanta a so shi, domin kuwa yana da nagartar da za a so shi.
Ban gane in je in bashi haƙuri ba.
Amma ni yanzu akwai abin da na sa a gabana.
Haba Zara'u, gaskiya abin da kike yi wallahi ba daidai ba ne.
Don haka ina so ki koma ki je ki ba Ban gane in je in ba shi haƙuri ba.
A wajenki ne ba daidai ba, amma ni a wajena daidai ne.
Haba Zara'u, gaskiya abin da kike yi wallahi ba daidai ba ne.
A wajenki ne ba daidai ba, amma ni a wajena daidai ne.
Wannan shi ne gaskiyar nufi.
Assalamu alaikum.
Maryam ce, ina gajiya? Lafiya lau, sannu ya gida. Sannu da zuwa. Tana nan. Sannu da zuwa.
A'a, Maryam. Ina wannan mai ina gajiya ya gida?
Ƙawata, yau lafiya baki je makaranta ba? Siya sayyadi da ɗalibai makaranta duk suna ta tambaye ki. Gaskiya ni ma ban ji daɗi da baki je makaranta ba.
To ai kin ji irinta. Abin da ya hana ni zuwa makaranta kenan. Na zauna a gidan ma ban tsira ba sai ya tambaye ni ina da na je makarantar kuma.
Bari in tashi in je in ɗan yi wani aiki.
Zara'u, kar ki ce min abin da ya sayyadi ya faɗa miki shi yasa baki je makaranta ba. Ke wai wace irin mace ce da ba kya sa yi miki magana aure? Zara'u, anya ke ba aljani ya aure ki ba?
Kin ga ƙawata, yanzu tashi zaki mu shiga daga ciki ma ƙarasa duk maganar da za mu saboda bana son Umma ta ji abin da muke tattaunawa da ke.
Gaskiya Allah ya shirye ki. Gaskiya.
Mu je.
Sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so.
Alhaji, gaskiya ban gane ma wannan yarinya ba. A ce ba ta da abokin gaba sai aure? Gaskiya ya kamata mu ɗauki mataki akan wannan yarinya.
Hajiya, Zara'u lafiyar ta kalau, babu abin da ya same ta. Shi aure lokaci gare shi. Idan lokacin aurenta ya yi, yadda aka ɗaura kowace ‘ya aure aka kai ta ɗakin mijinta, to ita ma haka za a ɗaura mata aure a kai ta ɗakin mijinta. Wannan shi ne.
Yanzu Alhaji haka zaka ce kai ma? Gaskiya haka ba zai yiwu ba. Dole ne a ɗauki mataki gaskiya kan wannan abu. Ha? A ce yarinya ba ta da abokin gaba sai aure? Haba Alhaji.
Hajiya ke. Ki damu kanki akan abin da bai taka kara. Ni to wannan ma ishe ni kallo ne. Ai komai saurin ka ne sai ka jira Allah. Lokaci ne.
To masha Allah, eh, insha Allah da sun zo zan kawo. Daman so nake in gama ɗaukar sunayensu da in miƙa mai wannan shi rajistar. Insha Allah zan wakanar da komai. Eh, masha Allah, masha Allah. Nagode. Yawwa. Ah, Malama Maryam, ya gajiya? Ya hidindimu, ya karatu? To sannu sannu.
Ya sayyadi, yau makaranta na yi ƙoƙari ko?
Maryam kenan, ai kuna ƙoƙari kullum, gaskiya kina ƙoƙari sosai kuwa. Sosai, sai dai a ƙara kawai.
Ni fa na san me za ka faɗa.
A ke san wato ba zan ce ba ƙoƙari ba. Kin fahimci ni ko? Amma a bisa tambayar nan na san da Zara'u na nan da za ta bani wannan amsa. To amma hakan ma ba komai ba ne, ba wai ina ƙoƙarin haɗa ki da Zara'u ba ne. Kin fahimci ni ko? A'a, sai dan ke ma ki ƙara himma, ku ƙara ƙwazo. Kin fahimce ni ko? Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya ƙara mu. Kin ji ko?
Amin amin, ba komai ai, Zara'u ai ƙawata ce.
Yawwa, to masha Allah, a ƙara ƙoƙari a ba da himma.
Na gode. Sai an jima.
Yawwa, to to a gaida gida. Yawwa.
Zara'u, na san za ki mamakin gani na a gidanku a daidai wannan lokacin.
Gaskiya ne, na yi mamaki, domin kuwa ban taɓa ganin ka ba.
Haka ne. Ni kuwa kin ga wannan ba shine karo na farko da na taɓa ganin ki ba. Na gan ki a wurare da dama, ki ne dai Allah bai baki ikon gani na ba. Kuma duk namijin da kika ga ya zo gidanku a irin wannan lokacin ya tura a yi magana da ke, to na tabbata bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Ya kamata a ce kuma kin fahimce ni.
Gaskiya ban fahimce ka ba.
Zara'u kenan. Na san kin fahimce ni, sai dai kunya irin taku ta mata yasa kika nuna rashin fahimta a cikin al'amarin. Wato gaskiya Zara'u, maganar gaskiya, tun ranar da na so maganinki na ji gaskiya ƙaunar ki ya shiga cikin zuciyata ƙwarai da gaske. Na ji ina son ki, idan da son samu ne a ce mun ƙulla alaƙa irin ta auratayya tsakanina da ke idan Allah ya sa mun fahimci juna.
To shi kenan. Na ji kuma na amince. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin, amin, amin. Gaskiya na ji daɗi da irin amsar da fito daga bakinki. Sannan kuma na yi farin ciki da irin yanayin yadda kika karɓe ni hannu bibbiyu ba tare da nuna tsangwama ko kuma rashin sani ba.
Ai duk wanda kaga ya kyamaci mutum ko ya tsangwame shi bai san darajar ɗan adam ba, amma in ya sani ba zai taɓa kyamatar shi ba.
Allah sarki Zara'u. Gaskiya na ji daɗi sosai. Na gode ƙwarai da gaske.
Na ji daɗi kuma na gode.
Barka da zuwa.
Kai, Kanu, mai gyaran famfon na zo?
Eh, bai ƙara so bare tukuna.
Bari mu fakin sai ka je ka kira mun shi.
To ba komai. Barka da zuwa.
Ba Asabe. Ina zuwa haka da kaya niƙi-niƙi kamar wanda aka kora?
Wallahi na gaji da wulaƙanci da ake mun a gidan nan, wallahi gara in koma gida. Talauci ai ba hauka ba ne. Cin mutunci da ƙasƙanci bai banni ba.
Baba Asabe, haƙurin nan dai da kika saba dole shi za ki ci gaba da yi. Amma wai wani abin da kuma ya sake faruwa?
Wallahi.
Wallahi ya gida kwana biyu gaba ɗaya kin ɓuya.
Zama ne aikin sai a hankali.
Lafiya ƙalau. Ni ban san za ki zo ba. Wallahi dama can ne bari in yi surprising ɗinki kawai sai dai ki gani.
Asabe? Asabe! Asabe!
Salamu alaikum.
Aikin banza, aikin wofi. Wai sai ai ta kiran mutum amma ya ƙyale ka. Kuma yana ji.
Ranke da kin san ina da matsalar kunne. Wallahi kunne na ne ɗaya baya ji. Sai yanzu na ji kira.
Haka dai. Amma dai kin gani baƙuwa ne ko? Sai ki koma ciki ki kawo mata abin sha.
Haba ke kuwa zi. Me yasa kike wa tsohuwar nan hayaniya haka? Ya kamata ki rinka binta a hankali, ba ki ga tsohuwa ba ce ba, sai a hankali kin san. Shekaru sun riga sun ja.
‘Yan ƙauyen nan ne fa sai da haka.
Ki dai bi duniya a sannu gaskiya.
Gashi. To ki zuba mata mana. Yanzu zubawan ne ma yake baki wahala. Ki bi a hankali baba. Aikin banza, aikin wofi. Saboda baki san darajar su ba? Shi ne zaki zubar a ƙasa? To ki sani sai na cire kuɗin su a cikin kuɗin albashinki.
Haba ƙawata, yanzu wannan tsohuwar zaki mara?
Dan Allah tashi mu shiga ciki.
Halin kishi ne ke sa takaici.
Kuma bari ki ji, kafin na fito ki make sure kin gyara wajen nan.
Kishi ne ke janyo takaici. Gunsu mata tare
Ƙawata, yau na ji daɗin wannan labarin. Ni fa na matsu da na gan shi. Yaushe zan gan shi?
Saura ɗan lokaci kaɗan, domin yanzu haka ya kira ni a waya ya ce min yana hanya.
A'a, kar ki ce min yanzu ma yana kan hanyar zuwa.
Ƙwarai ma kuwa.
Ka gaskiya yau na ji daɗin wannan zuwa gidanku.
Sai dai bari.
Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halarci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Ina za ka je kuma da irin wannan shiga haka?
Wallahi mitin ne aka kira mu na gaggawa, shi na ɗan shirya ina so in je kenan.
Mitin kuma? Wannan ai zancen banza ne, ka sake zance.
Can banza. Ke, ki shiga hayyacin ki mana. Ni ne ke gama irin wannan magana? Wato ke har yanzu kina nan da irin wannan halin naki na zargi ko? Wani irin zargi ne haka? In ga miki zani mitin kina gaya min zancen banza zancen gobe. To ki hana ni tafiya an zani.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi.
Kai, ƙawata, kin ga wannan style ɗin da nake so.
Kai, amma yayi kyau.
Zan kai mai ɗinki na yi. Kin san shi da matsala. Wallahi.
Hello? To, ka yi haƙuri. Salamu alaikum. Ka ƙaraso kenan. To shi kenan, ga nan zuwa. Mhm. Yanzu sai ki tashi mu je in gabatar da ke a wurin shi.
Yau zan ga ango ga amarya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
A lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau tare.
Ya gajiya.
Akwai gajiya. Ai da na mata ma ba za ki fito daga gidan ba. Na ce to bari in gaba ne. Amma za mu tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Wannan ‘yar uwarki ce?
Ba 'yar uwata ba ce, ƙawata ce kuma aminiyata. Amma kuma me ka gani kake tambaya ta?
To ana ga kamannin naku ne ya yi yawa.
Ƙawata ce kuma aminiyata.
Ni ma fa ina da magana. Yadda kika bani labarinsa, sai na ga ya ma fi haka.
A'a, wannan ba maganar ka ba ce, maganar mu ce ni da ke.
Amma ba ki gaya min sunanta ba.
Maryam? Ga Abdul. Sunanta Maryam.
To,
To, Abdul, ga ƙawata, na baka amanarta, ka riƙe ta amana. Ka san fa tana masifar son ka.
insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu zan riƙe ta amana. Alhamdulillah.
Ƙawata, ke ma fa ki riƙe shi fa. Kin san mata yanzu fa sai a hankali. To.
Ke ma kin san irin son da nake mishi. Bai kamata ki faɗi haka ba.
Eh, na sani ƙawata.
Abdul, ni ko ina so in maka wata tambaya.
Mece ce tambayar taki? Ina sauraron ki.
Shin kana da mata kuwa?
Zara'u, me ya kawo wannan tambayar? Me yasa kika min ita tambayar ma?
Kar ka zama ɗan ƙasa ta mana. Ka amsa min tambayar da na maka kafin ka yi min wata tambayar.
Ƙwarai da gaske ina da mata. Na amsa tawa tambayar, saura taki amsar.
Abin da ya sa ne maka wannan tambayar, ɗazu kafin ka zo, an kira ni da wata namba. Kuma har ana min barazanar idan ban rabu da kai ba za a kashe ni. Kuma mace ce ta kirawo ni.
Ƙwarai da gaske ina da mata. Sunan matata Zainab. Mun haihu da ita 'ya'ya biyu. Shekarar mu 6 da aure da ni da ita. Matata likita ce. Ta yi zurfi a karatunta, ni ko ɗan kasuwa ne. Karatuna bai yi nisa sosai ba na boko. Kafin mu yi aure mun yi soyayya ƙwarai da gaske kamar za mu haɗe juna tsakanina da Zainab. Bayan mun yi aure da ita, muna cikin zamantakewar aurenmu sai ta fifita aikinta fiye da zamantakewar auren da muke yi da ita. Ta daina kula da ni, ta daina kula da 'ya'yan da muka haifa. Wannan dalilin ya sa na ja baya da ita. Daga nan halayyanta suka canza, suka koma na wata mata ta daban. Wannan dalilin ya sa har ta kai ga taso ma zargina a kan ina neman wasu matan a waje. Ni ko ban damu ba. A hakan na ci gaba da haƙuri da wasu abubuwa da take min. Daga nan na ci gaba da binciken matar da zan aura ba tare da na yi gaggawa ba, saboda gudun kada in sake faɗawa halin da nake ciki. Har zuwa lokacin da Allah ya haɗa ni da ke. Salamu alaikum. Umar. Mamana. Ya na gan ku?
Yunwa nake ji.
Yunwa. Ummanku bata aje muku abinci ba ne?
Eh, na duba kicin ban gani ba.
Ina zuwa, to bari in zo mu je mu ci abinci ko? Mamana, ke ma yunwa kike ji?
Da Allah ku matsa a idona. A'a. Kai. Oh. Wallahi da na san za ku zo ku tashe ni ina barci. Da ban zo na kwanta a falon nan ba from the first place. Na tsani idan ina bacci a zo a tashe ni.
Haba Zainab, wani irin abu ne wannan?
'Ya'yanki ne fa kike kyaran su haka. Sai ka ce wasu 'ya'yan riko? Ya kamata a ce kin tarere su, kin lelaya su, kin nuna musu kulawa da soyayya irin na mahaifiya.
Tareraye su. Yanzu kana nufin duk tareraya su da nake yi a gidan nan baka gani kenan?
Babu wani kulawa da muke samu daga gare ki, daga su har ni, babu wanda yake samun kulawa daga gare ki. Saboda kin fifita aikin ki fiye da komai a gidan nan.
Aikina ta haka kake so ka fake kenan. Amma fa kada ka manta cewa sai da muka yi yarjejeniya da kai cewa ko bayan mun yi aure zan ci gaba da aikina.
Babu wani maganar yarjejeniya da Allah. Ni ban san haka aikin naki zai zo da matsala ba. Shine maganar gaskiya kawai. Gaskiya kawai.
Da Allah ku bani waje.
Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa ta.
Abdullah, Abdullah, wai tunanin me kake yi ne ya hana ka bacci?
Kakan yi magana ne a wurin da kake tunanin maganan zai yi amfani. Kamar yadda shiru yake zamtowa amsa ga wasu maganganu. Ba amfanin magana tunda na san ko na yi ta ba lallai ba ne a yi amfani da ita.
Ba komai. Ba komai amma kake zaune ka kasa bacci? Kaga Abdullah, ka fuskance ni. Ka faɗa mini abin da yake damunka. Domin ni da kai mu yi tarayya wajen magance ta.
Ina tunanin yadda makoman yaranmu za su kasance. ‘Ya'yanmu amana ce Allah ya damƙa mana a hannunmu. Idan mun kula da tarbiyyarsu, mun kula da rayuwarsu, ranar gobe kiyama Allah zai mana tambaya akan hakan. To kwata-kwata abin da yake mun takaici shine ba mu damu da 'ya'yan ba, ba ma nuna musu kulawa da ƙauna da ya kamata, ba mu san ya tarbiyyarsu take kasancewa ba.
To yanzu menene shawararka?
Shawarar ko na ba da ita ba lallai ba ne ta yi amfani, ba lallai ba ne ke ta yi miki daɗi shawarar da zan bayar.
Don Allah ka dai faɗa min.
A shawarci abin da ya kamata shi ne mu nemi wata 'yar aiki wacce za ta riƙa taya mu share-share da goge-goge, za ta kuma taya mu kulawa da yaran namu.
Yar aiki kuma. To shi kenan. Hakan za a yi, ba komai.
Yadda.
Na, sannu da fitowa. Na kwanan ku yaya?
Lafiya ƙalau.
Sannu ya gida, anti ya kike? Sannu ya kike ya su mama?
Lafiya su ƙalau, sun ce a gaishe ku. Yaya, daman Hajiya ce ta aiko ni ta ce na zo da wannan, ita ce sabuwar 'yar aikin naku.
Ok. Wannan ita ce 'yar aikin. Sannu ko?
Yawwa sannu, ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau. Ah, ga sabuwar 'yar aikin taki, sai ki mata bayanin duk abubuwan da kike da buƙata wanda za ta riƙa yi miki.
To shi kenan. Kin ga, tashi mu shiga ciki in nuna miki aikin ki ko?
To.
Jidda su Hajiya.
Suna nan lafiya ƙalau, ta ce na gaishe ka.
To, na amsa.
Ni yaya zan koma.
To, to ki gaishe su.
To za su ji, sai an jima.
Ɗan jira ina zuwa. Kin ji?
Ok.
Jira ni ina zuwa.
To.
Kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa
Ke, mace daga wajen shiga ciki.
dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu mai sani ba. Sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Rukayya! Rukayya! Ban gane kin kore ta saboda ni ba.
Ni dai na faɗa maki, idan har baki fita hanyar mijina ba, duk abin da ya same ki ke kika janyo wa kanki. Domin kuwa akan mijina babu abin da ba zan iya yi ba.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata.
Ke da wa kike waya?
Da budurwarka. Budurwarka nake jawo kunne akan ta rabu da kai. Idan kuwa ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki.
Wani rayuwa ne haka, Zainab? Wani abin da bai kama haka. Ke a tunanin ki wani abin da kika aikata daidai ne kenan?
Ni a wajena abin da na yi shi ne daidai. Ko da kuwa a wajen kowa ba haka ba ne. Ni hakan shi ne ya yi min. Idan har baka rabu da yarinyar nan ba, kaga ya kamata ka fita hanyar yarinyar nan idan har kana so ta zauna a duniyar ta lafiya.
Kin riga kin makara. Duk wani abu da zai samu bawa to daga wurin Allah ne. Da lafiya da rashin lafiya gaba ɗaya a hannun Allah yake, ba a hannun wani ƙato ba.
To, ni na sha alwashi sai na koya mata hankali idan har bata rabu da kai ba. In ya so ka rubuta ka ajiye, watakila a nan gaba ka tuna.
Zara'u, yau na je ki tun safe ban ji ɗuriyar ki ba. Sannu. Shi ne nace bari in shigo in duba jikin naki. Tashi. Sannu. Sannu. Sannu.
Umma, yau gabaki ɗaya jin jikina nake yi babu ƙwari.
Na'am.
Ga wani tsananin ciwon kaina da yake yi. Hatta ɗan yatsan hannuna na kasa motsawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba dai ciwon ɓarin jiki ne yake kama ki ba, Zara'u?
Umma, a kirawo Abba ya kai ni asibiti.
To, a gaskiya Alhaji, duk wani bincike da ya kamata a ce na yi akan wannan 'yar taka, na riga na yi, amma kwata-kwata ban ga abin da yake damunta ba. Shawara Alhaji, ka ɗauki wannan 'yar taka ka kai ta babban asibiti, saboda nan da akwai ƙwararrun likitoci da kuma kayan aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka san wani abu, likita? Wato ni kaina ban ɗauka cewa wannan cutar ta yi nisa haka ba. Shi yasa aka samu jinkiri wajen kai ta asibitin, amma tuni da an kai ta.
Ito, a gaskiya ni ma haka ban taɓa tsammanin cewa wannan cutar tata ba za ta fi ƙarfin tunanina ba. Amma kaga idan aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, a nan da akwai za a tabbatar da ainihin abin da yake damunta, kuma za a ɗora ta akan maganin da ya dace.
Ai ba zaɓi, haka shi zaɓi.
To shi kenan Alhaji.
Shi ne abin da za a
To shi kenan. Sai an jima kenan. Allah ya ba ta lafiya. Sannu.
yi. Bari mu zo likita, ina zuwa.
Ya ake ciki?
To, yarinya dai mun yi duk gwaje-gwajen da za mu yi a kanta. Ba mu samu ainihin abin da yake damunta ba, amma za mu ɗaura ta akan wani magani na irin masu yanayin cutanta. Idan ya yi to, idan bai yi ba kuma sai mu ɗaura ta akan wani magani.
Wannan wace irin masifa ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kwana da mutum lafiya, a tashi ɓarin jikinsa ya daina aiki.
To, yanzu ina Alhaji yake?
Alhaji an kira shi wani emergency call, yanzu nan ya tafi.
To yana zuwa da Allah ce same ni a office emergency.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa.
Assalamu alaikum.
Sannu.
Hajiya, na yi.
Lafiya lau.
Gida mai jiki?
Jiki da sauƙi.
To Allah ya sauke. Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Sannu sannu.
Ki haƙuri ƙawata, kin ji? Insha Allah Allah zai baki lafiya.
To Hajiya, ni zan koma.
Mun gode ya sayyadi. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Sai Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Maryam, sai kin fito.
Hajiya.
Kina ji na da kyau? Ki yi haƙuri ki daina wannan kuka haka nan. Hakika zuciyoyinmu suna cike da matsanancin tunani. Amma na kyau mu dinga ƙarfafa zuciyoyinmu kada tunaninmu ya fi ƙarfinmu. Ko in ce kada tunani ya fi ƙarfinmu. Gara mu bawa wannan ƙaddara da ta same mu kulawa, mu bar wa Allah ikonsa.
Haba Alhaji, dole ne na yi kuka saboda halin da 'yata take ciki. Ita kaɗai Allah ya ba mu. Gashi yarinyar ta taso da ƙarko. Kowa yana son ta saboda kyawawan halayenta. Ashe ƙarkon kifi ne.
Haƙuri zaki.
Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon cin wannan jarabawa da kai mana.
Amin. Wata rana sai labari. Jarrabawa ce.
Ni na shirya, ɗauko mayafinki mu tafi ko?
Mu tafi ina? Kaga, idan ka gani a lahira to kai ne a kai. Kai dai da ka ɗora wa kanka sai ka je, amma ni babu inda zan je.
Zainab, menene kika ɗauki duniyar nan ne? Menene a cikinta da kika ɗauke ta da zafi haka?
Kaga malam, je ka can ka ƙarata da wa'azinka ga faka sarkin karatu.
Ikon Allah.
To ya za a yi?
Ai duk wanda yake fama da mara lafiya, ai abin da ba a cewa komai. Allah ne ya ba shi lafiya.
Alhaji, mu da muke kwana da yarinyar nan, to mu muke ganin tashin hankali. Irin bakar azabar da yarinyar nan take sha Zara'u na wannan rashin lafiya. Kai, Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Mu kanmu ba mu da nutsuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal.
In dai aka ce maka daren nan yayi, wai ya zo wallahi.
Wayyo.
Ina,
Ai wannan gaskiya ne.
to ya za a yi?
Duk wanda aka ce yana da mara lafiya yana jinyarsa kuma, to fa kwanciyar hankali gaba ɗaya ba shi da ita. Kullum yana cikin fargaba da tashin hankali. Wato ba irin yadda ba mu sha fama ba. Ni da mahaifiyar yaron nan Abdullahi akan kada ya aure yarinyar nan Zainab. Amma yaron nan gaba ɗaya kwata-kwata ya watsi da maganar yayin gabansa. Allah ya kan hajiya ta.
Amin. Amin. Amin summa amin. Amin. Amin ya Allah. Amin summa amin.
Zainab, dan Allah dan Annabi na zo wurinki ne, dan Allah dan Annabi ki ceci rayuwar 'yata. In kin san da hannunki a cikin wannan rashin lafiya ta 'yata, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ni na miki alƙawari 'yata ba za ta auri mijinki ba, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Lalla kin ga malama, ki daina min waɗannan maganganu, ban san me kike faɗa ba. Kuma idan ma wani abu ya sami yarki, sakacinki ne, laifinki ne. Saboda ke kika yi sakaci har watakila ta fara bibiyan mazajen mutane, kila ta je can ta bi mijin wata an yi mata wani abun, yanzu kin zo nan kina wani ce min wai kaza da kaza. Ni babu hannuna a ciki, ban san komai ba. Kuma shikenan Allah bai zai jarabci bawa da cuta ba. Sai ku ta cewa wani ne ya mata wani abu. Kin ga, tashi ki bar min gidana ki tafi can. Ki tashi mana. A'a.
Zainab fa ba fa zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, na gaya miki. Na gaya miki, na ƙara nanata miki, Ya sai binki nake ne ina ta roƙonki akan abin da ni na san ke kika aikata. Yarinyar dan girman Allah idan zaki je ki warware samman da kika ma yarinyar nan ki je ki warware. Ke kika san me kika je kika
Da Allah ya ishe ka haka. Dan me za ka ɗora min abin da ba ni na aikata ba? Haka kawai. Na ce maka ban san wannan abun ba, babu ruwana. Ya kana nan kana ta yi min maganganun da ban san hawa ba ban san sauka ba. Kaga ba mamaki ma fa yarinyar nan ta je ta bi mijin wani ne aka yi mata wani abun can. Ni ban sani ba.
A'a, baki isa ba wallahi. Ni baki sake yaudare ni ba. Saboda kin sha faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba za ki aikata haka a gare ta. Sannan ga abin da ya zo ya sami yarinyar nan. Saboda haka ba na raba ɗayan biyu kawai wallahi ke ce.
To idan za ku je can ku je ku nemi wanda ya mata wannan abun sai ku gani. Kuma ma na ce maka ba ni na yi ba. Idan ma kuwa ni ce ba zan warware ba sai dai idan za ta mutu.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara ba ta da tsimi ko dabara. Ta yi asarar lahirarta duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa takaici.
Sannu Zahra'u. Allah ya baki lafiya.
Amin. Umma, Umma, ku yafe min. Domin na san ba zan tashi ba.
Haba Zahra'u, kar ki karaya. In Allah ya yarda za ki samu sauƙi.
Kaga Umma, ni kaɗai na san me nake ji a cikin jikin nan nawa. Ina so ku samu Abdul a yi maganar aure da shi.
To, ni ma na goyi bayan haka, domin haka shine kawai ribar wannan jinya taki. Allah ya baki lafiya. Sannu. Sannu.
Ba wani abu ko? To ba sha.
Alhaji, alfarmar da wannan yarinya take nema a wajenmu. Alhaji, batun aurensu da Abdul.
To, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa na cika mata wannan alƙawari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Alhaji, yaushe za a tura gidansu?
Wannan ba wani abu ne da zai ɗauki tsawon lokaci.
Alhamdulillah.
A yanzun nan ma, a yau ɗin nan, yau insha Allah.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Hajiya ke. Tsakaninku da yarinyar nan da ke dai sai dai Allah.
Abba, dama iyayen Zara'u ne suka buƙaci in turo iyayena a zo a yi maganar ɗaurin aure tsakanina da ita.
Yarinyar da na gabata da lafiya ta samu sauƙi ne?
Eh to, a hakan dai ita da kanta ne ta buƙaci a zo a ɗaura auren. To ni kuma na duba na ga kuma gaskiya babu abin da za ta buƙata a wurina wanda idan har ina da iko ba zan yi mata shi ba.
Gaskiya kan yarinyar ta cancanci a mata komai daga ita har iyayenta sun mana halarci. Kuma ta dalilin soyayyar take maka ne ta samu kanta irin wannan halin da ke ciki.
To shikenan, Allah ya bata lafiya ta samu ta cika burinta na zama matarka har abada.
Amin umma. Amin. Alhaji, zan koma sai na zo da safe.
Allah ya tsare.
Sai da safe.
To a sauka lafiya, Allah ya tsare.
Ko kana kira na?
Ce?
Na ce miki za a ɗaura aurena da Zara'u gobe insha Allah.
Abin mamaki baya karewa. Ayyarere na ne. To, wannan gawa ta kira ni zaka aura?
Dama ba shawarar ki na nema ba.
Tabbas Abdullahi ka cika ɗan shaye-shaye. To idan irin su Zarawo ne ko dubu ake aure ka je ka aura, babu abin da ya dame ni. Da na san ko ka aure ta babu abin da za ta yi maka. A don haka ni ban ɗauke ta a matsayin kishiya ba.
Ko ma me za ki faɗa? Ba wai shawarar ki na nema ba, dama kawai in fita harkin ki ne in sanar da ke cewa zan yi aure gobe ko da kina so ko ba kya so.
Amma dai ka ji kunya wallahi.
Nakan ji sanyi a cikin zuciyata. Duk lokacin da ka kira ni a matsayin matarka. Abdul, ko yanzu na mutu, burina ya cika. Ba ni da wani baƙin ciki ko damuwa a cikin zuciyata, domin kuwa na samu cikar burina.
Matata, ba za ki mutu ba. Ba yanzu za ki mutu ba, insha Allahu za ki warke. Za ki taka a kan ƙafanki. Za ki taka ki shiga cikin ɗakin mijinki. Zara'u, ina ƙaunar ki, ina son ki fiye da duk yadda kike tunani. Ina son ki irin son da ban taɓa yi wa wata mace ba.
Ni ma haka Abdul. Wallahi ina son ka. Son da ban taɓa yi ma wani ɗa namiji ba.
Zara'u. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zara'u! Zara'u! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ta ba dai mutuwa.
Zarau, Zarau.
Yaya aka yi?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zarau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya. Har yau na kasa cire Zara'u a cikin zuciyata. Wanda ya fi mu santa, ya fi mu ƙaunata, ya ɗauke ta. Inda Zara'u ta je, wuri ne da kowa sai ya je wannan wurin. Mu ma za mu je. Ko yanzu, ko yanzu.
Allah ya ji kanki Zara'u. Ubangiji ya sa kin huta. Allah ya yafe miki kurakuranki.
Amin.
Ubangiji ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ki.
Amin. Amin. Rashin lafiyar da Zara'u ta yi, Ubangiji Allah ka maida mata kafara. Allah ka gafarta mata.
Amin ya Allah. Amin.
Ubangiji Allah ka ba mu kaman Zara'u.
Amin ya Allah.
Allah ka maido mana da kamarta.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Hajiya, ya haƙuri mu je mu yi kalaci.
Halin kishi ne ke Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi. Ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Ta raina miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so